To idan shirin namu ya nufi Najeriya, rahotanni daga yankin karamar hukumar Augi na jihar Kebbi a yankin arewa maso yammacin ƙasar sun ce sojojin Najeriya sun shiga wuraren da 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa suka kakafa sansanoni, har ma sun fara fatattakar 'yan ƙungiyar tare kuma da kuɓutar da wasu daga cikin dabbobin da masu gwagwarmayar da makaman suka sace. Tura dakarun Najeriya dai cikin dazukan ya biyo bayan kiran kai ɗauki na gaggawa wanda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya yi domin a murƙushe 'yan ƙungiyar ta Lakurawa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya bi diddigin wannan labari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yanzu haka dai dakarun Najeriya sun fasa gayyar 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa a dazukan yankin ƙaramar hukumar Augi ta jihar Kebbi, inda shugaban ƙaramar hukumar Honorable Yahaya Muhammad Augi ya ce ya zuwa yanzu an samu gagarumar nasara.
Yadda muka ciki yanzu nan, wayannan mutanen da ake kira Lakurawa ba su cikin kowane yanki na Augi Local Government. Sojoji sun yi ƙoƙari, sun shiga daji, sun bi duk sansaninsu, sun tabbatar da cewa sun bar wuraren da aka ce nan ne mafakarsu. Bugu da ƙari, yanzu da nake magana da kai, shigan da sojoji suka yi a cikin daji, sun dawo da wasu shanaye waɗanda aka ansa ran furaye daga al'ummar garin Mera. To ka gani, bisa ga wannan damar da Allah ya kaddara muka samu, mutane mai za su suna iya kwantawa da idanun su biyu. Dan gaskiya mutane sun dan samu natsuwa, saboda ko labarin su baka ji yanzu nan, su yan bindiga da ake ce Lakurawa.
Mutanen garin Mera na yankin karamar hukumar Augin, inda 'yan ƙungiyar Lakurawan suka kaddamar da farmakin da ya sanadin mutuwar kimanin mutum 15 a makon da ya gabata, ga ne ba jiyau ba game da matakan tsaron da ake ɗauka wajen murkushe ko fatattakar 'ya'yan wannan ƙungiya, ga kuma ta bakin Yariman Mera Bashir Isa.
Alhamdulillah, a gaskiya abubuwa sun fara zama daidai domin hankalin jama'a ya fara kwanta tun lokacin da abun ya faru. Tsakani da Allah, aka sanar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya yi iya ƙoƙari domin tun ranar wallahi tare da sojoji muka kwana a Mera tare da karau, kuma tun ranar Atanin suna cikin ƙauyukan mu, suna shiga daji, suna lugudan wuta. Kuma tsakani da Allah, da shanun da an na Mera kai har da waɗanda ba a san masu su ba, an ga suna hitowa daga daji bayan shiga sojoji cikin dajin nan. Dole mu yaba bisa ga abubuwan da muka gani na tsaro, kuma jami'an tsaron nan suna nan suna yi babu ƙaƙƙautawa.
Musan Dila yana cikin mutanen da aka kuɓutar da shanunsu 41 daga cikin 123 da 'yan ƙungiyar Talakurawa suka sace.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.